Kasuwar gwari ta 'Yan Kaba kasuwa ce da ta shahara wajen sai da kayan masarufi da suka haɗa da tattasai, tumatir da attaruhu, wanda daga jihohi daban-daban na ƙasar nan ake shigo da su. Haka kuma daga jihohi daban-daban ake zuwa safararsu domin kaiwa wasu wurare, musamman kudancin ƙasar nan. Sai dai kuma a wannan hali da aka tsinci kai, kasuwar ita ma ta kasance a rufe, duk da cewa akwai buƙatar kayan masarufi na kayan miya, wanda haka ne ma ya sa mai ba gwamna shawara akan harkokin kasuwanci ya zagaya ya ga yadda irin wannan kasuwa take tafiyar da aikinta, musamman a wannan lokaci da ake na zaman gida sakamakon zanga-zanga da aka yi ta ƙin jinin gwamnati. Da farko mun tattauna da shugaban kasuwar domin jin ta bakinsa, wanda daga bisani kuma muka tattauna da shi mai ba gwamna shawara akan harkokin kasuwanni domin jin irin yadda ya ga wannan kasuwa da kuma irin yadda suke tafiyar da ayyukansu. Saboda haka ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu ta kasance da su.
Wani ne ciyaman na kasuwar 'yan gwari ta 'Yan Kaba da ke nan Kano.
A wannan lokaci da ake a tsari na zaman gida bisa faruwar zanga-zanga a jihar Kano, yaya wannan kasuwa ta kasance?
To, alhamdulillah, ko dai mu kamar yadda kusan mafi akasarin al'ummar jihar Kano suka sani, wannan kasuwa ta mutu ita kasuwa ce wadda take da tarihi na zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma bin doka da oda. Shi yasa duk lokacin da aka ce wani abu ya zo na gwamnati, don Allah da wannan kasuwar tana gaba gaba wajen biyayya da kuma yin aiki da abin da gwamnati ta zo da shi. Da haka kamar yadda muka saba a wannan karan ma, kamar da gwamnati ta sa doka musamman na kare dukiyoyi da kuma ita kanta kasuwar, a matsayina na shugaban wannan kasuwa mun ɗauki mataki waɗanda suka yi daidai da abin da gwamnati ke so, musamman na ɗaukar ainihin jami'an tsaro wanda suka haɗa da 'yan bijilanti na kasuwa da kuma 'yan bijilanti na unguwa tare da jami'an 'yan sanda da sauran dai al'umma waɗanda za su ba da gudunmawa na ganin cewa ita wannan zanga-zanga da za a fara an yi ta ba tare da an cutar da wani ba, ba kuma tare da an shigo da mutane ba. So da haka zan iya cewa wannan kasuwar ta ɗauki mataki wanda za ka zo kasuwar nan ko yanzu da aka saki kasuwar aka ce a zo a yi kasuwanci, za ka zo cikin nutsuwa ka yi cefanenka ka koma gida ba tare da wata matsala.
Mai girma ciyaman, a wasu wuraren za ka samu rahoton an fasa shaguna ko an yi ƙwace ko wani abu makamancin haka. Faruwar wannan abun, akwai rahoton da kuka samu na fasa shaguna a cikin wannan kasuwa ko wani abu makamancin haka?
A gaskiya babu wani rahoton ƙwaya ɗaya wanda ya nuna cewa an ma yi yunƙuri na ganin an shigo. Kamar yadda na faɗa ma, saboda kyakkyawan tsari da muka yi, da muka san cewa 'yan zanga-zanga hanyar su ce ta musamman can babban hanya ta Hadejia Road, to dukkanin jami'an tsaron mu kusan can muka tafi, muka tare hanyoyin shigowa wannan kasuwa, wanda hakan ce ta sanya duk lokacin da suka zo to kan wuce ba tare da sun yi yunƙurin shigowa kasuwa ba. Da haka babu wani wuri guda ɗaya da 'yan ainihin zanga-zanga suka yi ko in ce ɓata gari waɗanda suka shiga 'yan zanga-zanga suka yi yunƙurin shigowa domin a ainihin sata kayan al'umma.
Menene kiran ku ga gwamnatin jihar Kano?
To, kiran mu ga gwamnatin jihar Kano, na farko dai a mai girma gwamna ya yi abin da ya dace, kuma kowa ya gani a lokacin da ya yi magana cewar in Allah ya yarda masu zanga-zanga suna da dama su yi zanga-zanga ta lumana, kuma a matsayinsa na chief security na jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano ya ba da dama cewa a fito a yi ba tare da an samu hatsaniya ko faɗa ba, amma ya yi alkawarin cewa zai ɗauki saƙonsu ya miƙa zuwa ga shugaban a ainihin ƙasa. Kuma sai aka samu wasu ɓata gari wanda suka yi amfani da wannan damar da ƙoƙarin ganin sun kawo cikas a jihar Kano. Haka muna kira ga mai girma gwamna a matsayinsa na chief security, babu wani sama da shi. Dole ne a ɗauki mataki ga irin mutanen da suke amfani da 'yan iska ko 'yan daba na ganin cewa an kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano, saboda ana ganin irin ci gaban da ya ɗauko na ganin ya raya jihar Kano, ya kawo abubuwa na more rayuwa. Wannan abu ne mai muhimmanci saboda Kano gari ne na kasuwanci, gari ne wanda kusan a Najeriya ya fice, wanda kuma maƙiya suke so su durƙusar da mu na abin da ya shafi harkar zaman lafiya. Da haka ina kira ga mai girma gwamna na ganin cewa an ƙara ainihin zage dantse kuma an ƙara ɗaukar matakai masu tsauri ga irin waɗannan mutanen wanda kuma an san su.
Akwai wani saƙo da kake son isarwa ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suke gida na wannan kasuwar taka?
To, saƙon shine na farko dai a A yi haƙuri, kamar yadda dama kuma na faɗa maka cewa mu mutane ne masu da'a, masu biyayya ga gwamnati, masu da'a da biyayya ga dokoki. So ina kira da al'umma da su yi haƙuri a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, cewar a lokacin da aka samu kai ana zaune a gida, a amfani da ɗan abin da yake a hannu a ɗan cancana ba tare da an yi amfani da kuɗaɗe da ainihin suka wuce kima ba, domin ganin cewar ba a samu matsala ba. Sannan kuma su kula da ainihin abubuwansu na gida na ganin cewa ba a zo an zauna an yi amfani da wannan lokacin ya tafi a banza ba. Sannan kuma ina kiran su da cewar lokaci idan ya zo a ainihin na fitowa a kasuwanci da a fito, kuma akwai tsari mai kyau wanda muka ƙara yi akan na baya na ganin an zo an ci gaba da kasuwanci da ya kamata.
Mai girma babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin kasuwannin jihar Kano, ya ka kalli shiri na 'yan kasuwar kayan miya ko kayan miya ake cewa dai a wannan lokaci?
Kayan gwari, kayan marmari.
Kayan gwari.
Alhamdulillah. Kasuwa dai mun zo mun gani, dama kasuwa ce wannan mai albarka wadda abinci baya yiwuwa sai da su. Kasuwa ce wadda mun zo mun ga mutane ne dama dattawa ne kusan da matasansu, kusan duk mutane ne kamar mahaddata Alƙur'ani. Mun zo mun ga abubuwa wanda ya ba mu sha'awa. A natse za a ga mutane kowa ya tsaya bakin shagonsa yana harkokinsa gaba ɗaya, kuma gaskiya mun ji daɗi 100% irin matakai da suka ɗauka, tunda kasuwa ce wadda take a cikin unguwa, amma sun ɗau mataki wanda 'yan unguwan ma ba su isa su shigo musu ba. Alhamdulillah, mun ji daɗin tsarin da suka yi daidai gwargwado.
Menene kiran gwamnatin jihar Kano a dangane akan waɗannan gurin waɗannan 'yan kasuwar?
To gwamnati dai ya kamata ta duba ta maida wannan kasuwa ta zamani kamar yadda mai girma gwamna ya bayani. Muna buƙatar wannan kasuwa ma ɗauke ta za a kai ta wani waje a yi masu kasuwa yadda kowace kasuwa take da taƙama kasuwa ce. Su ma muna buƙatar mai girma gwamna ya duba ya gani. Sun riga dama sun taɓa kawo mana report kuma mun tura mai girma gwamna da yardar Allah, kuma za mu ƙara abin
Menene saƙon ka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, 'yan kasuwan nan dai a ci gaba da haƙuri kuma da yin addu'a bisa yanayi da aka zo aka riski kai. Kuma kullum gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf so take ta ga lafiya da dukiyoyin mutane sun tsira a cikin wannan jiha mai albarka. Allah dai ba mu nasara.
Muna godiya.